أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أبرئ نفسي، إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي، إن ربي غفور رحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، ‘yan uwa musulmai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Godiya ta tabbata ga Allah da ya nuna mana wannan marece mai albarka na Alhamis, wanda ya daidai da 29 ga watan 7 shekara ta 2021 miladiya, kamar da malaman tarihi suka faɗa. Allah da sansa da yardarsa ya ba mu iko za mu ci gaba da tafsir wanda muka saba yi tsakanin magaraba da isha'i. Muna fatan Allah shi taimake mu. To idan ba a manta ba, muna cikin tarihin Annabi Yusuf alaihi salam. Ga shi dai ya fito daga cikin kurkuku, mata sun shaide shi, shi mutumin kirki ne. Hamma ita mata Aziz ta ce, zalika liya alama anni lam akunhu bil gaibi. Ta ce abin da yasa na yi bayani cikin al'umma dan shi Yusufa ya san ban ha'ince shi ba a ɓoye, ban ta na ci gaba da ba da labarin shi ba na muni. Wa anna Allah la yahdi kaidal kha'inin, lalle Allah bai shiryar da makircin maha'inta. Sai ta ƙara bayani ita mace ta ce wa ma ubarri'u nafsiya, ta ce rayana bai kuɓuta ba. Ta ce innan nafsa la'ammaratun bisu, lallai rai yana umurta bawa da ya aikata mugun aiki, illa ma rahima rabbi, sai wanda ubangijin shi ya ji kansa, shine ran shi ba zai umurce shi da ya aikata mugun aiki ba. Ta ce inna rabbi gafurur rahim, lallai Ubangiji na mai gafara ne kuma mai jin kai ne. To yaya?
وقال الملك ائتوني به أستخلصه لنفسي، فلما كلمه قال إنك اليوم لدينا مكين أمين.
Wa qala maliku, sai sarki ya ce, ituni bihi, a zo mana da Yusuf ɗin, astakalisuhu li nafsi, dan in keɓe shi dan buƙatar kaina. Falamma kallamahu, yayin da ya magana da Yusuf alaihi salamu, shi wannan Azizi sarkin Masar, ƙala sai ya ce ma Yusuf, innaka la yawma ladaina makinun, lallai kai a yau a wurinmu mai daraja ne, aminun kuma yaddaje ne, mun yadda da kai. To yaya?
قال اجعلني على خزائن الأرض إني حفيظ عليم.
To karatun yana nuna maka shi Azizu ya tattamna da Annabi Yusuf alaihi salam, ya tambaye shi, shin kayi ilimin zamani koko ilimin addini kaɗai gare ka? To Annabi Yusuf ya nuna masa ya yi ilimin zamani. Shi sa daidai ne ka yi ilimin zamani ‘ya'yanka su yi in akwai dama, don a dama da kai, don kowane fanni sai ka taimaki addinin musulunci. To shi ne da ya tattauna da shi, ƙala sai ce mashi, ij'alni ala kaza'inil ardi, ka sanya ni akan taskokin ƙasa, don haka ka bani minista na albarkatun gona. Ka kausan wannan aikin ba a ba jahili ai. Dan ma dama baka karatun zamani ba, ko kansila aka baka, rayuwarka sai ta ɓaci kai kanka. Abu ne na murna, amma kai bakin ciki zaka riƙa yi dan baka san ta inda zaka kamo ba. To da kan shi Yusuf ya zaɓa ya ce a bani shine a sanya ni ga taskokin ƙasa, inni hafizun, lallai ni mai tsara wurin ne, alimun kuma ina da ilimi ɓangaren. Kaga ashe yayi karatun zamani ba karatun addinin kawai yayi ba. To yaya?
وكذلك مكنا ليوسف في الأرض يتبوأ منها حيث يشاء نصيب برحمتنا من نشاء ولا نضيع أجر المحسنين.
Mai girma da ɗaukaka ya ce wa kazalika makanna li Yusufa fil ardi, kamar yadda ka ji ɗinnan to haka muka ba Yusuf matsayi a bayan ƙasa, ya tabawwa'u minha haisu ya sha'u, yana sabka ƙasan Masar duk inda ya so tun da minista ne shi. Allah ya ce nusibu bi rahmatina man nasha'u, muna samar da rahaman mu ga wanda muke so, wala nudiqu ajral muhsinina. Allah ya ce ba mu tozartar da ladan masu kyautata ayyukansu. Yaya?
ولأجر الآخرة خير للذين آمنوا وكانوا يتقون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce wala ajrul akhirati, lalle ladan lakira khairun ita ce mafi alkhairi lillazina amanu ga waɗanda suka yi imani wa kanu yattaquna, suka kasance suna tsara dokokin Allah. Allah ka samu daga cikin su. Yaya?
وجاء إخوة يوسف فدخلوا عليه فعرفهم وهم له منكرون.
To shekaru guda 7 da Annabi Yusuf ya ce za su zo na matsala wadda yunwa za ta addabi al'umma, ba wai ƙasa guda ba, to shekarun sun zo, an shiga matsala ta abinci, babu inda ake samun abinci sai Masar, a Misra ma sai fada, nan ake samun abin da za a auna a ci. To shine waja a ikiwatu Yusufa, sai ‘yan uwan Yusuf suka zo, fadakalu alaihi, sai suka shiga ga Annabi Yusuf alaihi salam. Da zuwan su fa arafahum, sai ya gane su, ya gane ai wa'annan yayyan shi ne. Wa hum lahu munkiruna, alhalin su suna musun shi ba su gane shi ba. Domin mutumin gari a mutum in ya daɗe gari, mutumin ƙauye ba yadda za a iya gane shi, amma shi mutumin ƙauye yadda ka san shi haka yake, bai canza. Amma mutumin gari da ya samu cima mai kyau da sutura mai kyau dole ga ya canza. To da zuwan su ya gane su, su kuma ba su gane shi ba. To yaya?
ولما جهزهم بجهازهم قال ائتوني بأخ لكم من أبيكم ألا ترون أني أوفي الكيل وأنا خير المنزلين.
Kaji Allah Maɗaukakin sarki ya ce walamma jahazahum bi jahazihim, lokacin da wato aka shirya masa awo da shirinsu, Annabi Yusuf karatun yana nuna ma ya tattamana da waɗannan dangi nashi, ya bugi cikinsu, ya tambaye su, shin kuna ga kun yi kama, gida ɗaya kuke koko? Sun nuna mai gida ɗaya suke. To ku kenan koko akwai saura? Sun nuna mashi akwai ƙanansu wanda suka baro gida wanda ba su taho da shi ba, shine ƙanan Yusuf ɗin wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya. Shine ƙala sai shi Annabi Yusuf ya ce atuni bi akil lakum, ku zo man da ɗan uwan nan naku in za ku dawo, min abikum, wanda ke wurin mahaifin nan naku. Ya ce ala tarawna anniya ufil kaila, shin ba kwa gani na cika maku au, wa ana khairul munzilina, kuma ni ne fiyayyen mai bada masabki, na ba ku masabkin da yahi na sauran fatake, ya kamata ku lura na mutunta ku. To yaya?
فإن لم تاتوني به فلا كيل لكم عندي ولا تقربون.
Annabi Yusuf alaihi salamu ya ce ma dangin shi fa in lam ta'atuni bihi, idan ba ku zo man da shi ba nan gaba in za ku dawo au, to ku sani fala kaila lakum indi, babu shine ba zan maku awo ba, wala taqrabuni, kun ba za ku kusance ni ba. To yaya?
قالوا سنراود عنه أباه وإنا لفاعلون.
Qalu, sai dangin Yusuf alaihi salamu suka ce sanurawidu anhu abahu, da sannu za mu neme shi ga babanai, wa inna lafa'iluna, lalle mu masu aikata haka ne. To yaya?
وقال لفتيته اجعلوا بضاعتهم في رحالهم لعلهم يعرفونها إذا انقلبوا إلى أهلهم لعلهم يرجعون.
To Annabi Yusuf alaihi salamu wa ƙala li fityatihi, sai ya faɗi ga yaransa shi Yusuf, ya ce abinda nake so da ku, ij'alu bida'atahum, ku sanya masu kuɗaɗensu fi rihalihim, cikin jikkunansu na au, Don haka dangin shi su 10 nan sai ce a maida musu kuɗaɗensu ba tare da sun sani ba. Hikima ce ta sai saurin dawowa. Ya ce la'allahum ya'rifuna ha, ya yi su gane waɗannan kuɗin. Idan qalabu ila ahlihim, lokacin da suka juya zuwa ga iyalinsu, la'allahum yarji'una, cewa su ko su dawo, saboda ya san gidansu gidan mutanen kirki ne ba a zalunci. Da zuwa aka ga kuɗin nan ya san mahaifinsu dole ya ce ku maida su. To yaya?
فلما رجعوا إلى أبيهم قالوا يا أبانا منع منا الكيل فأرسل معنا أخانا نكتل وإنا له لحافظون.
To sai hikimar da za su anso wannan kanan Annabi Yusuf alaihi salam shine falamma raja'u ila abihim, lokacin da suka koma zuwa ga mahaifin nan nasu, ƙalu sai suka ce ya abana, ya babanmu. To anan akwai takadiri. Suka ce ma babansu to muni aminna alkailu, suka ce daga yau an hana mama au, an ce ba a ƙara saida mama kaya in baka ba mu ɗan uwanmu muka tai da shi ba. Suka ce an hana mana au daga yau, don haka fa arsil ma'ana akana, ka aika mu tare da ɗan uwanmu na katal za mu yi au, wa inna lahu lahafizuna, kuma mu masu tsare shi ne, ba za mu bari wata matsala ta same shi ba. To yaya?
قال هل آمنكم عليه إلا كما أمنتكم على أخيه من قبل فالله خير حفظا وهو أرحم الراحمين.
Gaskiya. Ƙala sai shi annabi Yaqub alaihi salamu da suka faɗi buƙatarsu, ya ce halamanukum alaihi, shin na amince muku da wannan yaro in ba ku shi? Ya ce illa kama amintukum ala aqihi min qabl, ko da zan amince muku to kamar yadda na amince muku ne da ɗan uwan shi tun gabanin yau. Ɗan uwan shi haka kuka yi man na ba ku shi kuma ku dawo da shi ba. Ya ce amma fallahu khairun hifza, Allah shine fiyayyen mai tsaro, wa huwa arhamur rahimin, kuma Allah shine fiyayyen mai jin kai. To yaya?
ولما فتحوا متاعهم وجدوا بضاعتهم ردت إليهم قالوا يا أبانا ما نبغي هذه بضاعتنا ردت إلينا ونمير أهلنا ونحفظ أخانا ونزداد كيل بعير ذلك كيل يسير.
Allah saka da alkhairi, Allah ji kan mahaifa. Walamma fatahu mata'ahum, yayin da suka buɗe abun amfaninsu jikkunansu, wajadu bida'atahum, sai suka tadda kuɗaɗensu, ruddat ilaihim, an mai da su gare su. Suna ganin kuɗaɗensu ƙalu sai suka ce ya abana, ya babanmu, ma na bugi, ba ma zalunci. Eh, suka yi wuf suka yi riga mahallan masallaci dan kada ya zarge su, suka ce babu ba mu zalunci. Hazihi bida'atuna, wannan kuɗaɗenmu ne, ruddat ilaina, an mai da su gare mu, wa namiru ahlana, za mu yi ma iyalin mu au, wa nahfazu akana, kuma za mu tsara ɗan uwanmu, ba za mu bari matsala ta same shi ba, wa nazdadu kaila ba'ir, kuma za mu ƙara kayan raƙumi guda. Dan a ƙa'idar Yusuf, in ka je da raƙumi biyu to komun kuɗinka kayan raƙumi guda za a baka, ka dawo da guda empty saboda adalci. Eh, to shine suka ce wannan shine awo mai sauƙi, shine zalika kailun yasir, wannan shine awo wanda yake mai sauƙi. Yaya?
قال لنرسله معكم حتى تؤتون موثقا من الله لتأتونني به إلا أن يحاط بكم.
Abu ya girma.
فلما آتوه موثقهم قال الله على ما نقول وكيل.
Kaji ƙala sai shi annabi Yaqub ya ce lan ursulahu ma'akum, ba zan aike shi tare da ku ba haka kawai, hatta tutuna mausiqan min Allah, har sai kun zo man da alƙawali tsakaninku da Allah, sai kun rantse cewa la tatunna li bihi, za ku zo man da shi, illa ayyu hada bikum, sai in abun ya kewaye ku baki ɗaya, sai in duka matsalai ta same ku. Don haka sai kun rantse cewa za ku dawo da shi, sai in duka bala'i ya cin muku to ba yadda na iya. Eh, falamma atawhu mawsiqahum, lokacin da suka zo da alƙawullan su suka rantse, Ƙala, sai shi annabi Yaqub ya ce, Allahu alama na qulu wakil, Allah dangane da abin da muka faɗi shine abin dogaranmu. To yaya?
وقال يا بني لا تدخلوا من باب واحد وادخلوا من أبواب متفرقة وما أغني عنكم من الله من شيء إن الحكم إلا لله عليه توكلت وعليه فليتوكل المتوكلون.
Kaji wa ƙala, sai ce, ya baniya, ya ku ‘'ya'yana, huɗubar da zan maku, la tadkhulu min babin wahidin, kakku bi, shine kakku shiga Masar ta ƙofa guda ɗaya, ku 11, kakku ba hanya guda, wadkhulu min abwabin mutafarriqatin, wato ku bi daga ƙohohi mabambanta. Ya ce, amma wannan magana da na yi muku ba canhi ba ne, wa ma uguni ankum min Allahi min shay'in. Ya ce, wannan magana ba ta wadatar da ku da komi daga al'amarin Allah, in wani abu Allah ya so same ku sai ya same ku. Ya ce, innal hukumu illa lillahi, hukunci ba na kowa ba ne, na Allah ne. Ya ce, alaihi tawakkaltu, ga Allah na dogara, wa alaihi falyatawakkalul mutawakkiluna, kuma gare shi duk wani mai dogaro ya kamata ya dogara. To yaya?
ولما دخلوا من حيث أمرهم أبوهم ما كان يغني عنهم من الله من شيء إلا حاجة في نفس يعقوب قضيها وإنه لذو علم لما علمناه ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Kaji walamma da kalu min haisu amarahum abuhum, lokacin da suka shiga ta bagiran da babansu ya umurce su, yadda ya ce su yi haka suka yi, ba su Musa ba. Ma kana yughni anhum min Allah min shay'in, wannan abun bai kasance zai iya yi masu maganin komi ba, illa hajatan fi nafsi Yaquba qadaha, face buƙata ce wato ga ran annabi Yaquba wadda wato ya biya ta, shine face buƙata ce wadda ya biya ta shi annabi Yaquba, ba wani abu ba ne na canyi. Wa innahu lazu ilmin lima allamnahu, shi annabi Yaquba ma'abucin ilimi ne game da abin da muka sanar da shi, inji Allah. Walakin na aksaran nasi la ya'lamu, da sai dai yawancin mutane ba sa sanin haka. To yaya?
ولما دخلوا على يوسف آوى إليه أخاه قال إني أنا أخوك فلا تبتئس بما كانوا يعملون.
Kaji walamma da kalu ala Yusuf, lokacin da suka shiga ga Yusuf alaihi salam, awa ilaihi akahu, sai ya matso da ɗan uwan shi gab da shi wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya. Eh, an zo da shi kawai sai ya kira shi ya ware saura suka tattamna. Ƙala, sai ya ce mashi, inni ana akuka, lallai ni ne ɗan uwan nan naka Yusuf da kake da labari. Kana tunanin na mutu, to ni ne. Ni ne Allah ya maida haka, dan haka fala tabta izbi ma kanu ya amaluna, kakkai bakin ciki game da abin da ƴan uwanka suke aikatawa. To yaya?
فلما جهزهم بجهازهم جعل السقاية في رحل أخيه ثم أذن مؤذن أيتها العير إنكم لسارقون.
To kaji tattauna wadda ya da ɗan uwa nai, ya gaya mai zai yi hikimar da zai riƙe shi ba zai yadda a koma da shi ba. Shine falamma jahazahum bi jahazihim, lokacin da ya shirya masa awo da shirinsu, ja'ala siqayata fi rahli akihi, sai aka sanya sa'in sarki cikin jikar ɗan uwa nai. Da aka sanya sa'in sarki, sun ma'azzana mu'azzinun, sannan sai mai sanarwa ya sanarwa bayan sun tafi, ya ce, ayyatu hal iru, ya ku taron fatake, innakum lasariquna, lalle ku barayi ne, kun yi sata. To yaya?
قالوا وأقبلوا عليهم ماذا تفقدون؟
Kaji ƙalu, sai ‘yan uwan Yusuf alaihi salamu suka yi magana wa aqbalu alaihim, amma sai da suka fuskanto masu ce masu ɓarayin. Eh, wawul hali kenan. Shine ƙalu, sai suka yi magana wa aqbalu alaihim, alhalin sai da suka fuskanto masu ce masu ɓarayi. Suka ce, ma za tabqiduna, menene kuka rasa kuke ce mana ɓarayi? To sai suka ce yaya?
قالوا نفقد صواع الملك ولمن جاء به حمل بعير وأنا به زعيم.
Ƙalu, sai yaran Yusuf suka ce, nafqidu suwa almaliki, mun rasa sa'in shan ruwan sarki. Sai aka mai da abin cigiya saboda hikima ta masu mulki. Suka ce wa liman ja'a bihi himlu ba'irin, wanda duk ya zo da shi cikin ku to yana da kayan raƙumi guda, shine ladatai. Wa ana bihi za'im, kuma ni dangane da abin da za a bashi na kayan raƙumi ni ne lamuni, in ji shi mai magana. Ni zan yi tsaye sai an bashi abin. Kamar yanzu a ce marhin Coca Cola in ka ga mota to ka ci dubu kaza ko ka ci mota. Amma ba inda za ka je ka kai wannan abin ka samu kyautai. Koko, ko ka ci dole sai ka haƙuri ka yadda cin da kai. To shi mai bayanin sai ya ce, wato ni ne lamuni dangane da abin da za a ba da na ladan nan. To ya suka ce dangin Yusuf?
قالوا تالله لقد علمتم ما جئنا لنفسد في الأرض وما كنا سارقين.
Ƙalu, sai dangin Yusuf alaihi salamu suka ce, tallahi, mun rantse da Allah, laqad alimtum ma ji'na linufsida fil ardi, haƙiƙa kun sani ba mu zo dan mu yi ɓanna ba a bayan ƙasa, wa ma kunna sarikina, kuma mu ba barayi ba ne. To yaya?
قالوا فما جزاؤه إن كنتم كاذبين.
Ƙalu, sai yaran Yusuf suka ce, fama jaza'uhu, menene sakamakon shi ɓarawa, in kuntum kazibina, in kun kasance ƙarya kuke, in har an samu ɓarawan cikin ku to menene sakamako ne? Ku yanke hukunci da kanku. Yaya?
قالوا جزاؤه من وجد في رحله فهو جزاؤه كذلك نجزي الظالمين.
Ƙalu, sai dangin Yusuf da kansu suka ce, jaza'uhu, sakamakon shi, mawuji da fi rahalihi, wanda aka samu abin da ake nema cikin jikkatai, to fa huwa jaza'uhu, shine sakamakon. Don haka wanda duk aka samu abin da ake nema wuri ne to shi za a riƙe, ya zama bawan mai kaya. Suka ce kazalika najazu zalimi na, kamar haka muke sakan yama azzalamai ƙasanmu. Kasan kowace ƙasa akwai tsarin mulkin ta. Tsarin mulkin Nijar daban, na Najeriya daban, na Kamaru daban, na Chad daban. Haka abin ke ta tafiya. To su ƙasarsu haka ake, in ɓarawo ya sata aka tabbatar da shi ya satai, to zai zama bawan wanda ya masatai. To yaya?
فبدأ بأوعيتهم قبل وعاء أخيه ثم استخرجها من وعاء أخيه كذلك كدنا ليوسف ما كان ليأخذ أخاه في دين الملك إلا أن يشاء الله نرفع درجات من نشاء وفوق كل ذي علم عليم.
Allah saka da alkhairi, Allah ji kan mahaifa. To tunda sun yanke hukunci da kansu, kaga abin da ya kamata kawai a ci gaba da bincike. To saboda hikimar da Allah ya ba Yusuf, in aka fara binciken ga ƙanenai sai a ce dama shirya abin akai. Eh, sai a gano da wuri, shine fa ba da abi auiyatihim, sai aka fara bincike da jikkunan su qabla wi'a'i akihi, kahin a zo ga jikkar dan uwansa. Summa stakarajaha min wi'a'i akihi, sannan sai aka hidda abin da ake cigiya cikin jikar ɗan uwansa. Allah ya ce kazalika, kamar yadda ka ji ɗinnan, kidina li Yusufa. Allah ya ce haka muka shirya dabara ga Annabi Yusuf yadda zai riƙe ɗan uwansa. Ma kana liyakuza akahu fi dinil baliki. Bai kasance zai riƙe ɗan uwan shi ba a cikin tsarin mulkin wannan sarki na Masar, illa ayyasha Allahu, face haka Allah ya so, su suka ba da sata ansa da kansu. Su ƙasar Masar ba haka ake hukuncin ba, aka kama ɓarawa hukuncin da ake mai daban, ba wai riƙe shi ake ba ya zama bawan mai kaya. Eh, su kuma ƙasarsu ta asali haka ake, inda aka yi. Shi ne Allah ya ce kamar haka muka shirya dabara ga Annabi Yusuf ta yadda zai riƙe ɗan uwansa, bai kasance zai riƙe ɗan uwan shi ba cikin tsarin mulkin Masar, illa an ya sha Allahu, face haka Allah ya so, su suka faɗi yadda ake da kansu. Allah ya ce narfa'u darajati man nasha'u, muna ɗaukaka darajojin wanda muke so, wa fawqa kulli zi ilmin alim. Allah ya ce sama da duk wani mai ilimi akwai na sama da shi. Sadaqallahu alazim.